Gabanin mu shiga, yana da kyau don yi tsokaci akan abin da yake faruwa a ƙasar Falasɗin da irin lugudan wuta da ƙasar Isra'ila take wa 'yan uwan musulmi a zirin Gaza. Wannan matsala wacce ta ƙici ta cinyewa shekara da shekaru, kuma ana ji aka barta a haka saboda an san suwa ake zalunta, an san musulmi ne ake zalunta. Tun 1948, a lokacin da aka je aka dasa ƙasar Isra'ila a tsakiyar ƙasar Sham, ƙasar Falasɗinawa da al'ummar Larabawa da suke wannan yanki shekaru aru-aru. Tun daga wannan lokacin aka yi tafafata yaƙi tsakanin musulmi Larabawa da suke mazauna wannan wuri, har aka zo aka yi yaƙin 1967, wanda Isra'ila ta mamaye yankuna da yawa na Falasɗinawa, har ta wuce ma iya inda aka shata mata a matsayin ƙasarta, inda aka shata mata a matsayin ƙasa, ta ma wuce wannan iyakokin, ta cinye duk ƙasar Falasɗinawan gaba ɗaya, ta ɗan bar su a wasu wurare ‘yan kaɗan waɗanda ba masu yawa ba, kana iya cewa kashi 8 cikin 10, 80 cikin 100 duk Isra'ila ta mamaye shi. Aka raba su da gidajensu da gonakinsu da kasuwanninsu da sana'o'insu, aka yi musu fata-fata, aka kore su, wasu aka danna su can wajen kudancin Lebanon, wasu kuma can a daidai kan iyaka da Jordan da ake cewa West Bank, sannan wasu kuma aka turo su akan iyakokin Masar, inda nan ne zirin Gaza. Wannan wuri kamar yadda kuke ji ziri ne, ɗan zirin wuri ne wanda aka kakkaɓo mutane masu yawa, aka zo aka kiɓe su a wannan wuri, sannan kuma aka sa wato shinge aka rufe su. Kana iya cewa wani babban kurkuku ne aka yi musu a gurin. Saboda haka ba inda suke fita ko su shiga, duk wani motsi da za su yi suna yin shi akan irin Isra'ila. Mafita ɗaya ce da su, shine su fito ta ɓangaren Masar, Egypt. To shi ma a nan sai sun yi gwagwagwa kafin a bar su su fita, saboda ana amfani da shugabannin ƙasashen musulmi wajen su ma su taya Yahudawa aikin takura ma waɗannan al'umma. Saboda haka nan ma an kulle wannan ƙofar, wannan mashigar, ba za a shiga ba sai da tsauraran matakai da tsauraran sharuɗa sana za a shiga, sana za a fita. Komai za a ba su sai dai a ba su ta hanyar Isra'ila. Daga me za a ba su, me za a hana su. Tsawon shekaru in ka ɗauka tun daga 1960 da 1948, kaga kimanin shekara nawa yanzu? Shekara 75 ake magana. In ka dawo tun daga 1968 zuwa yau, shekara nawa ake magana? 60 da wani abu. To babu wata ƙasa yanzu da ta rage a duniya ana mata irin wannan mulkin mallakar sai wannan yanki. Kowa an ba shi ‘yancinsa, kowa yanzu ya fahimci shi ƙasa ce mai cin kashin kanta, suna da dama kamar yadda kowace ƙasa take da dama, amma banda wannan yanki. Shine mulkin mallakan da ya fi kowanne tsawo da mamayar da ta fi kowanne daɗewa a duniya. A ce an yi muku mamaya shekara 75, ma'ana duk wanda yanzu yake ɗan shekara 75 a cikin wannan mamayar ya taso, bai san wani abu ba, bai san wani abu sai wannan. Saboda haka mutane matuƙar akwai musulunci a zuciyarsu, kuma su suna jin su mutane ne da Allah ya musu ya karrama su, ba za su taɓa yarda su ta rayuwa cikin wulaƙanci haka ba. Kullum cikin wulaƙanci ake nuna musu, kullum cikin cin zarafi da tozartawa ake musu. Saboda haka maganar a ba irin waɗannan mutane haƙuri ma bata taso ba, wani haƙuri za ka ba su?
An zo an fafare ka daga gidanka, an ƙwace maka gidanka, ƙwace maka komai naka, an kakkashe maka iyalinka da 'ya'yanka, an kwashe abincinka da dukiyarka, kuma a ce da kai ka yi haƙuri. Wannan kalma ba ta taso ba. Saboda haka duk waɗanda suka taso sun taso sun samu kansu cikin wannan yanayi na zalunci da ƙeta da mugunta, wanda kuma ƙasashen duniya ake ta ba su goyon baya, da ƙasashen da suka dasa su tun farko, ƙasar Ingila da sauran ƙasashen Turai, uwa uba kuma ƙasar Amerika, wanda in za ka taɓa kowa a duniya ka taɓa, amma banda Bayahude. Kar ka kuskura ko me ake ka taɓa musu Bayahude. Bayahude nasu ne, za su hidimta masa da duk abin da suka mallaka. Saboda haka babu wata ƙasa yanzu a duniya da take karya doka ta ƙasa da ƙasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya kamar Isra'ila. Kowace ƙasa a duniya tana tsoron ta karya wata doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta sa hannu a kanta, ko kuma wata ƙasa da aka yi wata doka da aka yi yarjejeniya a kanta, ko wani ƙuduri da ya fito daga Majalisar Ɗinkin Duniya aka yarda da shi. Kowace ƙasa tana jin tsoron a ce ta karya wannan dokar. Kuma kowace ƙasa ana iya ɗaukan tsatsauran mataki a kanta in ta karya wata doka da ake ganin wata doka ce da duk duniya aka yarda da ita, amma banda Isra'ila. Ƙudurori da ta karya na Majalisar Ɗinkin Duniya ba kaɗan ba ne. Na taɓa shiga wani gurin sai da littafai, na ga wasu riƙa-rikan littafai guda biyu, ɗaukan su ma aiki ne, manya-manya masu nauyin gaske. A ciki duk wai bayanin ƙudurori ne na Majalisar Ɗinkin Duniya da Isra'ila ta keta. Aka samu wani ya tara su. Daman Security Council wanda yake da mambobi guda 15, guda biyar masu kujerar naƙi. Dama wannan Security Council an daɗe ba za a iya fitar da wani ƙuduri ta wannan Security Council ba na Majalisar Ɗinkin Duniya akan Isra'ila. An jima akan haka. Saboda masu kujerar naƙi ɗin su ne suke ɗaurewa Isra'ilan gindi ta yi abin da take yi. Saboda haka in aka je kuku 15, daman ƙasashe 15 waɗanda ake caccanza ku duk sanda aka ga dama, duk bayan lokaci dole ku caccanza kanku a kawo su, su kuma masu kujerar naƙi su biyar, su suna nan ba sa motsa daga inda suke, su ne masu hankali, suka fi kowa hankali a duniya. Saboda haka kowa dole ya shiga ƙarƙashin kulawarsu da sa ido ɗinsu. Saboda haka cikin mambobi 15, waɗannan mambobi 10 sauran ƙasashe da ake zaɓowa ana liƙa su a nan, amma su waɗannan guda biyar ba sa canzuwa: Amerika da Ingila da Faransa da Jamus da ƙasar Rasha da China. Waɗannan ba sa canzawa. To waɗannan su suke da damar su hau kujerar naƙi in kowa ya yarda da ƙuduri ɗaya daga cikinsu, in ta ce bata yarda ba, shikenan wannan ƙudurin ya bi iska, ba zai aiwatu ba. Duk sanda aka zo da wani ƙuduri da ya shafi Isra'ila, to Amerika za ta ɗaga veto. Saboda haka sai ta hau kujerar naƙi, shikenan ba wanda ya isa kuma ya yi wani abu. Saboda haka haka ake rayuwa. In an kasa sai a je General Assembly, wanda aka yi tattarin tsintsiya ba shara, waɗanda duk abin da kuka zauna kuka yanke, ƙasashen da za su haɗu, ƙasa 150 ne za su haɗu a ƙarƙashin inuwar wannan General Assembly, 100 su yarda da wani ƙuduri. To ko da an yarda cewa wannan ya zama ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma ba shi da wani fawa, ba shi da wani ƙarfin da za a iya zartar da shi, sai dai kawai a fitar da bayani shi kenan. Ba kamar Security Council ba, wanda in sun fitar da ƙuduri wannan dole ne a yi aiki da shi. To haka ake ta fama shekara da shekaru. Maganar Majalisar Ɗinkin Duniya ba su iya komai ba matuƙar Amerika na nan, Ingila na nan, da sauran ƙasashen da suke marawa Isra'ila baya. Saboda haka ta hanyar Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yadda za a yi a samu wasu nasara ta nan. Ƙasashen Larabawa tun suna mara musu baya, ɗaya bayan ɗaya suka riƙa wato janyewa, suna janyewa, suna koma suna haɗa kai da Isra'ila. Sai su zo su yi sulhu, alaƙa ta koma normal kamar kowace ƙasa da ƙasa, babu gaba, babu faɗa. To kusan ƙasashen Larabawan waɗanda ba su yi ɗin ba kaɗan ne. Wasu ma tuntuni ana nan ana ta tattauna ta ƙarƙashin ƙasa, kusan ma kawai dai ba a Ba a yi musayan abin nan jakadanci ba ne a tsakaninsu, amma kusan alaƙoƙi ta ƙarƙashin ƙasa suna ta gudana da ƙasar Isra'ila. Saboda haka barazanar da take ganin tana da shi da sauran ƙasashe, kusan da an kawo mata shi. Ƙasar da take mata barazana a da ba kamar ƙasar Iraki, aka zo aka yi kace-kace da ita, aka kacaccala ta, aka danƙa ta a hannun Shi'a. Shi'a ba su taɓa yin yaƙi saboda sauran ƴan uwansu musulmi ba, in ka ga suna yaƙi su aka taɓa. Amma wai dan an taɓa ka su yi wani faɗa, babu wannan. Yanzu wani lugudan da ake wa Gaza, ai ya kamata Hezbollah inda gaske ne su ma su yi ta kawo hare-hare ta ɓangaren su. Yanzu sai ɗan wani ya kushi haka kake ji a ɗan jefa wani ɗan abu haka da bai taka kara ya karya ba, tare da cewa Hezbollah suna da wato abin da suka mallaka na makamai na ƙarfi ya ninka wanda Hamas take da shi, ya fi goma, ya fi ninkin goma. Ina za a haɗa ƙarfin da Hamas take da shi da na Hezbollah? Hatta wannan missiles da suke harbawa na Hezbollah ya za ka haɗa shi da na Hamas? Amma ba za su yi wani abu ba saboda ba da su ake ba. Musulmi ne sunna wanda suke yanke zaune a filin zirin Gaza su ake yi wannan lugudai. Saboda ka sai dai a ta barazana, a yi ta cika baki. Shi shugaban Hezbollah din ma na ji an ruwaito yana cewa ba za su iya yin wani abu saboda yanzu ba su da wata tsayayyar gwamnati a Lebanon. Ko shi taɓa yadda da gwamnatin Lebanon a matsayin wata gwamnati? Wai uzuri yake bayarwa cewa suna yanzu suna cikin wani political crisis, ba su da wata tsayayyar gwamnati, don haka ba zai iya motsawa ba. Ƙarya yake yi. To a wannan lokacin da aka samu su Falasɗinawan sun yi wani bazata da ba a taɓa zaton za su iya yi ba. Isra'ila ta ji kunya da tun kafuwarta ba taɓa jin wannan kunyar ba. Suna ganin suna da ƙarfin intelligence a duniya, wahala ka samu wata hukuma ta leƙen asiri da ta kai ta Isra'ila, Mossad. Babu ita. Ba wata hukuma ta leƙen asiri da ta kai Mossad. Saboda haka kuma idan su akan Falasɗinawa yake tar koyaushe. Sun zo bayan mutane da suke da shi da suka ɗauka har cikin Falasɗinawan, suna da waɗanda suka recruiting daga cikin Falasɗinawan, waɗanda suke biyan su da ƙwaya da mata da karuwai da sauransu, suna musu aiki. Suna nan a cikin Falasɗinawan sun ɗauke su, banda nasu ma'aikatan da sauran mutane da suke ɗaukowa suna ba su aiki da za su iya zuwa su zauna. Wani ma har limamin masallaci zai iya zama limamin juma'a, amma kuma ɗan leƙen asirin Isra'ila ne. To suna da wannan, suka zo suka sa Falasɗina a cikin wannan babban keji na Gaza, suka kewaye su da wata mummunar katanga wacce ramin da aka yi ma ƙasa kafin a gino ta, ramin da aka yi ƙasa ba ƙaramin rami ba ne mai zurfi, saboda yadda su Falasɗinawan suke gina rami da ƙarƙashin ƙasa, suna shiga har cikin yankin Isra'ila suna kai hari. Sannan kuma aka bi ta da shingen wayoyi masu wutar lantarki, sannan kuma ga wasu makamai waɗanda suke automatic suke tashin kansu. Kawai na'ura ce daga ta ji motsi, ta ji gilmawar wani abu jiki, tana iya buɗe wuta. Saboda haka sun dasa kyamarori waɗanda suke ganin komai, duk duhu duk haske za su iya hango abu. Wani yake cewa ko tsutsa ce a ƙasa sai sun hango ta in tana motsi. Amma ka duba duk da wannan shirin da suka yi, sai gashi Falasɗinawan sun yi wani mummunan shiri, wani mummunan ƙulli wanda suka kai musu wani hari na bazata da asuba wanda ba su taɓa zato ba. Katangar da aka faffasa ta, suka yi amfani da common abin nan za ka iya kiran shi wani technology ne wanda yake bai kai ya kawo ba a duniyar technology, amma ya taimaka musu. Zuwa da ɗan mashin ɗin mai tashi sama, ba drone, ba drone shi kaɗai yake abin da ɗan mashin ɗin da suka riƙa amfani da shi. Farfela ce a bayan mutum zai goya ta, shikenan ta tashi da shi sama. Ta tashi duk ta wuce waɗannan makaman da aka giggirka masu tashi da kansu. Da kyamarorin da aka sa na hange sun kasa hango su, saboda ba su yi sama yadda za a ga sunan su ba ƙasa ba su ba sama ba. Saboda haka na'urar za ta yi ta nuna musu cewa wasu 'yan tsuntsaye ne suke ɗan kai kawo, ba za ta nuna musu cewa saboda haka sai suke kama wasu tsuntsaye ne ba mutane ba.
Da haka suka yi musu diran mekiya, suka yi musu ta'adi ba ƙanƙani ba. To kuma daman sun san cewa dole Isra'ila za ta mai da mummunan martani, za ta yi retaliation, ba za ta haƙura ba. Kuma yadda aka ci mutuncinta, aka turmusa hancinta a ƙasa, aka zubar mata da mutunci a duniya, dole in ta tashi abin da za ta yi sai ya wuce wanda duk take yi. Saboda haka suka shiga cikin wannan hysteria, wanda yanzu kun ga irin lugudan wutar da suke yi, komai so suke sai sun kai shi ƙasa, sai sun shafe Gaza ɗin gaba ɗaya. Ba maganar nan wani military target ne, a ko ina, gidajen zama, abin nan, kasuwanni, asibitoci, ba inda ba sa kai hari. Saboda haka ƴan uwanmu da suke wannan yanki suna buƙatar addu'o'inmu. Shine mafi ƙarancin abin da za mu iya yi musu, sa su addu'a. Allah subhanahu wataala ya ɗora su akan waɗannan abokan gaba nasu, ya ba su nasara ta inda ba sa tsammani. Allah subhanahu wataala ya sa su samu ‘yancinsu kamar yadda kowa ya samu ‘yancinsa a duniya. Allah subhanahu wataala ya kare su daga dukkan wani ƙulle-ƙulle na makirai na duniya da manyan ƙasashe da yanzu suke cikin tallafawa ita Isra'ila ɗin. Ka duba wani babban jirgin yaƙin Amerika na ruwa, shi ta turo da harsashai da makamai wai saboda taya Isra'ila faɗa da yaƙi da 'yan ta'adda. Wanda 'yan ta'adda ba ta'addancin da ya kai ta'addancin daula. Daula gaba ɗaya ta zama 'yan ta'adda, babu abin da ya kai wannan muni. Muna addu'ar Allah subhanahu wataala ya ba su nasara, ya ɗora su akan abokan gabansu. Allah subhanahu wataala ya rusa wannan azzalumar ƙasa, Allah ya kai ta ƙasa, Allah ya shafe ta a bayan ƙasa.